Duniya kalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shi ne abin da ni.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A nan kuma iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya al'ummar Nijar suna cikin alhini, al'ummar Nijar suna cikin kaduwa biyo bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato wanda aka fi sani da Baba Tanja Muhammadu a jiya Talata. Baba Tanja Muhammadu mai shekara 82 ya rasu biyo bayan wata gajeriyar jinya da i a babban birnin Yamai. Hakikanin gaskiya dukkanin wani ɗan Nijar a wannan rana ma iya cewa yana cikin alhini, yana cikin kaduwa biyo bayan rahin wannan mazakakurin tsohon shugaban ƙasa, wato Baba Tanja Muhammadu. Ga dukkanin mutumin da ke bibiyar sha'anin ƙasar Nijar ko kuma sha'anin siyasar Nijar ya san irin gudunmawa da wannan bawan Allah ya bawa ƙasar Nijar da ma al'ummar ƙasar Nijar da ma Afirka baki ɗaya. Ba da kuma ba, wannan tsohon shugaban ƙasa na Nijar Baba Tanja Muhammadu shine tsohon shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ya kawo wa wannan ƙasa tamu ta Nijar ci gaba, wanda babu wani tsohon shugaban ƙasa ko kuma wani shugaban ƙasa da yake kai wanda ya taɓa kawo irin wannan ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Baba Tanja Muhammadu, a iya cewa wannan rashi na Baba Tanja Muhammadu ba iya al'ummar Nijar kaɗai suka yi wannan rashi ba, a iya cewa al'ummar Afirka ne baki ɗaya suka yi wannan rashi, ba don komai ba irin jajircewa da gudunmawa da wannan bawan Allah ya ba wannan nashiya tamu ta Afirka da ma ƙasar tamu ta Nijar baki ɗaya, a iya cewa al'ummar Afirka ne suka yi rashi baki ɗaya. Baba Tanja Muhammadu shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda al'ummar Nijar ke ganin kima da mutuntawa da girmamawa, wanda babu wani shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar da al'ummar Nijar suke yi wa wannan girmamawa. Baba Tanja Muhammadu tsohon shugaban ƙasa ne wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a shekara 2010 biyo bayan tsawaita wa'adin mulkinsa da na neman tazarce a wannan shekara, inda sojoji suka yi nasarar kifar da gwamnatinsa a wannan shekara ta 2010. Baba Tanja Muhammadu mai shekara 82 ya rasu ne a jiya Talata a babban birnin Yamai biyo bayan wata gajeriyar jinya da yi. Shakka babu al'ummar Nijar baki ɗaya a wannan lokaci a iya cewa Nijar tana cikin alshini kuma tana cikin kaduwa na rashin wannan mazakakuri tsohon shugaban ƙasar tata ta Nijar, wato wanda aka fi sani da Baba Tanja Muhammadu. Shakka babu a zamanin mulkin Baba Tanja ya taka rawar gani wajen janyo hankulan ƙasashen duniya zuwa ƙasar Nijar, ba don koyo ba don saka hannayen jari domin ci gaban ƙasar Nijar, inda a wannan lokaci manya-manyan kamfanonuwa daga ƙasashe da dama suka dinga zuwa ƙasar Nijar tare da sanya hannayen jari. Sannan daɗin daɗawa Baba Tanja Muhammadu ya yi fintinkau wajen kawo ci gaba da sauye-sauye a ƙasar mu ta Nijar, wanda idan ba ku manta ba a lokacin mulkin Baba Tanja ne ya yunkurin fitar da turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa daga wannan ƙasa ta mu ta Nijar domin bawa Nijar 'yancin kanta, domin Nijar ta tsaya da kafarta, domin ci gaban ƙasar Nijar da ma al'ummar Nijar baki ɗaya. Shakka babu Baba Tanja shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ya mulki Nijar wanda a iya cewa babu sarrai kuma babu kwaɗayi ko kwaɗayin duniya a gabansa, wanda shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ya mulki a ƙasar Nijar ba tare da ya tara wasu maƙudan kuɗaɗe ba, wanda shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ya mulki ƙasar Nijar ya kuma ban Nijar ya kuma ɗora Nijar akan tafarkin da ta dace. Wanda idan kuka bi mu kaɗan za mu kawo muku kaɗan daga cikin jawabin wannan tsohon shugaban ƙasa na Nijar, wanda a iya cewa a wannan lokaci al'ummar Nijar suna cikin alshini, wanda alshini ne wanda ƙasar Nijar a iya cewa bata taɓa shigarsa ba. A sakamakon haka ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Yusuf ya ayyana zaman makoki na tsawon kwanaki 3 a faɗin wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya, tare da tsagaita dukkanin wani shige da fice ko kuma wani sha'ani na wani kasuwanci ko na wani siyasa ko na wani shiga da fita na wannan ƙasa ta na Nijar biyo bayan wannan rasuwa ta tsohon shugaban ƙasa Baba Tanja Muhammadu. Shakka babu Baba Tanja Muhammadu a lokacinsa ne ƙasar Nijar ta samu 'yancin kai, a lokacin sa ne ƙasar Nijar ta samu damar haƙo man fetroliyum na kanta. A wannan lokaci ƙasar Nijar ta shiga jerin sauran ƙasashe na duniya wanda ke da arzikin man fetur a wannan lokaci. Ga kaɗan daga cikin tattaunawa da BBC Hausa suka yi da wasu al'umma na ƙasa wanda suka bayyana alhininsu tare da bayyana wane ne Tanja Muhammadu, Wanda kuma irin ci gaba Tanja Muhammadu ya kawo ƙasar Nijar, sannan menene abubuwan da al'ummar Nijar suke amfana da shi a wannan lokaci na Baba Tanja Muhammadu, duk da cewa Baba Tanja Muhammadu ya yi ayyuka da dama wanda al'ummar Nijar ba za su taɓa mantawa da shi ba, kuma al'ummar Nijar ba za su taɓa mantawa da wane ne Baba Tanja ba. Haka zalika, idan ba ku manta ba, Baba Tanja shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda ma iya cewa ɗaya daga cikin shugabannin da suka mulki Nijar, wanda shi ɗaya ne tal wanda ke zaune a cikin wannan ƙasa mu ta Nijar, wanda idan ba ku manta ba, al'ummar Nijar, ko in ce shugabannin Nijar da dukkanin masu riƙe da madafun iko na ƙasar Nijar, sun yi shura wajen ƙin zama a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ba don komai ba, ana ganin cewa a duk lokacin da wayannan shugabanni na Nijar suka mulki Nijar, suna iya tarawa kansu dukiyoyi tare da ababen da ka iya ba su damar zama a wasu ƙasashe na duniya. To sai dai kan Baba Tanja Muhammadu a iya cewa abin ba haka yake ba, don ko Baba Tanja shine shugaban ƙasa ɗaya tilo wanda tun da ya fara mulkin Nijar har ya sauka daga ƙasar Nijar yana nan a zaune a cikin ƙasarsa ta Nijar domin ci gaban ƙasarsa ta Nijar. Ku saurare mu domin jin ra'ayin wasu daga cikin al'ummar Nijar don sanin wane ne Baba Tanja Muhammadu.
Da ake ci gaba da zaman makoki na kwanaki 3 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu. Allah ya masa rasuwa ne jiya Talata, yana da shekaru 82 a duniya. Daga Yamai ga rahoton Cimaila Isufu.
Duniya kalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai.
Tsohon shugaban ƙasar Nijar Marigayi Tanja Mamadu kenan da Allah ya marasuwa jiya a Yamai. A cikin wata sanarwa ta kafar sadarwar Télé Sahel ce, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta sanar da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu da 'yan ƙasar ke kira da Baba Tanja, ba tare da sanarwar ta ambato sanadiyar mutuwar ba. An haihi marigayin a shekarar 1938 a Mainé-Soroa na jihar Diffa. Marigayin, wanda tsohon laftanan kanar na soja ne, ya mulki ƙasar daga shekara ta 1999 zuwa 2010, lokacin da wani juyin mulki da soja suka yi kifar da gwamnatin shi, bayan da ya shirya zaɓen raba gardama a shekarar 2009 wanda ya bashi damar tsawaita wa'adin mulkin sa da shekara 3. Alhaji Salah Habi shine ministan sadarwar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma tsohon na hannun dama Tanja Mamadu. Ta wayar salula ya bayyana mani wane ne marigayi Tanja Mamadu.
Sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle cewa Niger tana cikin makoki, mun san matsayi ne, kowa cikin jirgin san matsayin shi. Ya yi shekara 10 shi na adawa, wata rana ya ce to Allah za mu bi da shugabancin kasa, in dai abin alheri na Allah ka ba mu shi, ba alheri na kuma ka ba duk wanda ka ba. Ya yi hankuri shekara 10, sai 1999 Allah ya sa zai shugaban kasa na Niger, ya yi iko na a zo a gani, ya hiddo ne cikin wahala. Bai man fetur kinga da kaga muna sha yau Niger, aikin Tanja Mamadu ne. Ayyuka da yawa da ya kamata a yi Tanja Mamadu yi, kun bai san ɓannan kuɗi ba, bai san cuta ba, bai san komai sai gaskiya. Bai magana in ba ta gaskiya ba, kudu abin da zaman to na tsari za shi. Banda haka nan ya kawo daraja kuɗin na uranium, na kare na uranium, ya darajanta shi, ya yi nuna ma turawa kai ni wani hasan ƙasa ta da kowa. Dan ka ce mutum ta yi New York wurin wasa ko wurin taro, sai ka ji ce ni wannan ba aiki na ba ne. Babba ne ta ko'ina, shugaban ƙasa na ta ko'ina. Nijar kuma ta yi babban rishi da ta rasa shugaba Tanja Mamadu.
Gwamnati ta ayyana makoki na ƙasa na kwana 3 daga yau Laraba 25 ga wannan wata da muke ciki. Ta haka ne kuma shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya soke wata tafiya da za ta kai shi Maraɗi a yaukin nan da nuna juyayi ga wannan babban rashi na ƙasa baki ɗaya. Jima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai.
An shiga zaman makokin kwanaki 3 bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Tanja Mamadu. Allah ya masa rasuwa ne jiya Talata, yana da shekaru 82 a duniya. Kuma wasu 'yan Nijar na ta bayyana sakonnin ta'aziyar su kan rashin mutumin da 'yan ƙasar ke kira Baba Tanja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Nijar muna cikin ta'aziyya dangane da rasuwa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Tanja Mamadu. Muna fatan Allah ji kansa da gafara, Allah sa ya huta, Allah ya ba 'yan uwa da yallansa haƙuri da dangana. Nijar mun yi babban rishi na uba. Tanja Mamadu yana son ci gaban ƙasarmu. Tanja yana ƙaunar al'ummar ƙasar shi. Domin a matsayina na ɗan Nijar, ban ga ɗan siyasa ba da talaka yake son shugaba kamar Tanja. Ban ga ba shugaban da yake son talaka kamar Tanja ba. Allah ba mu madadinsa.
Ina miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkanin 'yan ƙasa bisa kan rashin na babanmu shugaban ƙasa Mamadu Tanja wanda ya rasu, shugaba mai adalci wanda 'yan ƙasa mu ba za mu taɓa manta da shi ba bisa kan abubuwan da ya yi.
Allah ji kanshi, Allah sa kwanciya ya huta. Kuma muna fatan Allah sa shugabanninmu masu zauwa a gaba su yi koyi da shi, don saboda gaskiya Tanja shugaba ne wanda gaba ɗaya 'yan ƙasa suna alfahari da shi.
To lalle kam ya mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, kuma mun amsa da hannu biyu a rishin shugaban ƙasa Alhaji Tanja Mamadu. Lalle kam rishi na rasuwa babu magana baƙin ciki, sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya yalwata kabarin Tanja, Allah Ubangiji ya yaunana mizanin shi. Amma duk ɗan Nijar mahaluki, ɗan Nijar mai hankali mai tunani, kan mun yi rishin shugaba adali. Abin da ya ma Nijar na alheri, Allah Ubangiji ya sassaka masa a kabarinsa.
Wasu 'yan jamhuriyar